Labari mai taɓa zuciya wanda a zahiri ya faru da Sarkin Kano Muhammad Sunusi Lamido na biyu. Ga kuma yanda abin ya faru, kamar yadda Sarki Sunusi Lamido ya ba mu labari. Ina zaune a fada wata rana, sai na ji wata mata na kuka a wajen fada. Hankalina sai ya karkata ga wannan mata, na sa a shigo da ita, in ji ko me take tafe da shi. Bayan an shigo da ita, sai na ga tana kuka, ashe wai ɗanta ne ya rasu a hannunta a wannan lokaci. Da na tambaye ta yaya aka yi haka, sai ta ce ta yi ƙoƙarin ta ganni in taimaka mata da ₦3,000 ta kai shi asibiti domin ba shi da lafiya. A ƙoƙarin ta samu daman haka ne Allah bai sa zan ganta ba har ɗan ya cika. Sarki Muhammad Sunusi ya ci gaba da cewa, wannan abu ya tada mini da hankali matuƙa, domin zan iya cewa a tsawon zamana tun ɗarewa kujerar mulkin Kano babu wani abu da ya taɓa tada min da hankali, sannan na kasa mantawa da shi har yanzu irin wannan abu. Sarki Sunusi ya ce, talauci da tsananin yunwa shine mutane ke fama da su a ƙasar nan, da dole sai gwamnati ta mai da hankali matuƙa domin sama wa mutane sauƙi da kuma kafa ma'aikata ta musamman domin kula da kauda matsalolin tsananin yunwa musamman ga yara ƙanana. Sarki Sunusi ya faɗi haka ne a jawabinsa da ya yi a babban taron ƙungiyar NSN, wanda shine shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya. Sarkin ya ƙara da cewa dole sai gwamnati ta karkato da akalarta wajen inganta fannin kiwon lafiyar yara ƙanana da kafa hukumomi da za su riƙa kula da shayar da yara abincin da zai riƙa gina musu jiki da kuma kawar da matsananciyar yunwa da talauci a tsakanin mutane. Sannan kuma ya ce wani abu da ke ci masa tuwo a ƙwarya shine yadda jiharsa, wato jihar Kano, ke akan gaba wajen fama da matsalolin matsananciyar yunwa ga yara ƙanana da tsananin talauci, inda ya ce hakan na sa ana yawan rasa yara ƙanana da mutuwar uwaye. Kalaman Sarki Sunusi Lamido kenan. Ga kuma matakan da gwamnati ta ɗauka akan wannan al'amari. Da yake tofa albarkacin bakinsa a wajen taron, mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya ce gwamnati ta mai da hankali matuƙa wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala da ake fama da ita. Babban sakataren ma'aikatar kiwon lafiya Abdullahi Abdulaziz, wanda shine ya wakilci mataimakin shugaban ƙasa a taron, ya ce cikin shirye-shirye da gwamnati ta yi sun haɗa da ciyar da yara a makarantun boko, sannan ta ware kuɗaɗe domin siyo magungunan na maganin yunwa ga yara, sannan kuma da shirin ciyar da mata masu shayarwa da masu ciki. Asusun kula da al'amuran yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya bayyana cewa yunwa na daga cikin matsalolin da ke hallaka yara ƙanana a ƙasar nan ta Najeriya. UNICEF ta ƙara da cewa aƙalla yara miliyan 2 a Najeriya na fama da yunwa, sannan 2 cikin yara 10 da ke fama da yunwa ne kawai ke samun kulawa ko kuma tallafi. Tabɗijan. Amma dai wannan lamari ya munana. Ko ta yaya gwamnati za ta iya amsa tambayar Ubangiji akan wannan al'amari? Ya Allah, muna roƙonka da babbar murya, ka shirya mana shugabanninmu da ma talakawan gaba ɗaya. Amin.